No controversy, youth again. No controversy, youth again.
Masu iya magana dai kan ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan matasa sun gyaru, lallai ana sa ran al'umma sun gyaru. Idan ko matasa suka ɓaci, lallai ana sa ran al'umma sun ɓaci. Majalisar Ɗinkin Duniya kan ware wannan ranar a matsayin ranar matasa ta duniya. Hakan ya sa ƙungiyar ma'aikatan kiwon lafiya na jihar Kaduna, wato Medical and Health Workers Union of Nigeria Kaduna State Council, suka gudanar da gagarumin taro inda suka bi sahun sauran ƙungiyoyi domin gabatar da murnar wannan rana na ranar matasa ta duniya. Inda wannan jajirtaccen ƙungiya mai suna Medical and Health Workers Union of Nigeria Kaduna State Council suka gudanar da gagarumin taro domin wayar da kai akan mahimmancin matashi da kuma gudunmawar da matasa za su ba ƙasa da al'ummarsu. An gudanar da wannan gagarumin taron ne a ranar Juma'a 14 ga watan 8 shekara ta 2026 a ɗakin taro da ke namba 14 Gwari Avenue, Barnawa GRA, Kaduna South. Daga cikin manyan baƙi waɗanda suka halarci wannan gagarumin taron na ranar matasa da wannan ƙungiya na ma'aikatan kiwon lafiya na jihar Kaduna suka gudanar, akwai Honorable Comrade Adamu Sama'ila, Uban Dawakin ƙasar Hausa, sai kuma Comrade Peterson Monday, wanda shine shugaban matasa na wannan ƙungiya a jihar Kaduna, sai kuma Comrade Ayuba Magaji Marafan Badarawa, wanda shine shugaban ƙungiyar 'yan ƙwadugo NLC reshen jihar Kaduna, sai kuma Comrade Ibrahim Fatika, Santurakin Fatika, Chairman na Medical and Health Workers Union of Nigeria Kaduna Council, da kuma sauran wasu daga cikin al'umma. A tashin farko, wayannan shugabanni sun tashi ne inda suka gudanar da jawabai daban-daban a gaban al'umma. Bayan kammala taron, mun yi nasarar keɓe wasu daga cikinsu inda muka ji ta bakinsu musamman game da mahimmancin wannan rana na ranar matasa ta duniya.
Ni ne mai suna Peterson Monde Turaki daga Kaciya Ƙaramar Hukuma. Ni ne Youth Coordinator na Kaduna State and also a secretary na Medical and Medical Laboratory Science Association of Nigeria Kaduna State. Wannan makasudin taron nan na rana ce ta matasa na Medical and Health Worker International, wanda ya kamata a yi shi on the 12, amma su national suka ba da iko dama da cewa kowane jiha su decide nasu rana wanda za su celebrating kafin a je can national a yi a Abuja. Wanda suna da ƙarfi za su yi su je su yi Abuja, wanda kuma ba su da ƙarfi za su yi a nasu jiha na celebrate na tunawa da wannan ranar, rana ce ta matasa.
To me kuka yi a wurin wannan taron?
Wannan taron akwai paper presentation da aka yi daga shi NLC chairman na Kaduna State, Comrade Ayuba Suleiman, da kuma jawabi, babban jawabi daga shi chairman na Medical and Health Worker Union Kaduna State, sai kuma gurgudun jawabi ni na yi wanda shi International Youth through the national zuwa guna na yi jawabin ma matasan Kaduna State.
Jawabi kai?
Eh, na yi jawabi ne na karfafawa da kuma abubuwan da shi mai girma gwamnan jihar Kaduna ya yi da kuma wakilansa da kuma shi SA Media Labour ya yi, abubuwan da suna yi na cin gaba na jihar Kaduna da kuma kiwon lafiya precisely.
To menene taken taron naku ne?
Taken taron irin na karfafawa na matasa, duk inda kake ka nuna da cewa kai matashi ne. Kasan matasa kowane association su ne kashin baya, that's backbone kenan. Duk abin da za a yi mu tabbatar mu ne muna a gaba, kuma mu kasance masu karfafawa a duk yadda muka sami kanmu.
Menene za ka kiranka ga matasa domin kauce ma zaman banza da kuma tasar ta
Kira Kirana ga matasa shine su kiyaye zaman banza, su nema abin da su nema sana'o'i. Akwai wasu da suka yi karatun a fannin kiwon lafiya, fannin mu kenan, amma sun zo na suna jiran aikin gwamnati. Kamar ni, ina da chemist kafin na samu aikin nan. Na dinga aikin chemist ne har na zo na samu aikin nan a kauye na. In na sami off, in dai na shift, nikan koma kauye na in yi sha'anin kidnapping nan ne ya za kore ni, amma ina da abubuwan da nake yi na taimakon kaina wanda in dai ina off, ba zallan a aikin gwamnati. Na kasan aikin gwamnati ba aikin nan da mutum zai dogara ga gare ta ba.
Sunana Comrade Umar Ibrahim Fatika, kuma ni ne shugaban gamammiyar ma'aikatan kiwon lafiya na jihar Kaduna, wanda da Turanci aka fi sani da Medical Health Workers Union of Nigeria. Mu abin da muke fata ga ma'aikata shine ya zama cewa na farko, kamar yadda na faɗa a speech na ɗazun, su dage wajen neman ilimi.
Na farko kenan. Na biyu, su nemi abin yi. Su nemi abin yi, su rinka fahimtar gwamnati, su rinka taimakon gwamnati wajen samun tsaro, wajen samun abubuwan yi wanda su za su samu abin yi, gwamnati ma ta samu wani abu daga sana'o'in da suke yi. To idan sun yi wannan, sannan ga kuma matasa ma'aikata, ka san akwai bambanci, ma'aikata su kuma wanda suke cikin gwamnati suke aiki, to su sani cewar akwai ƙalubale a kansu. Ƙalubale shine su sauke haƙƙin da ake expecting su ma al'umman ƙasa aiki. In sun yi ma al'umman ƙasa aiki, sannan kuma su fahimci gwamnati, ba a faɗa da gwamnati. Amma me dole ne a jajirce ta ƙarƙashin union kuma a ga cewar an neman ma ma'aikata haƙƙi, musamman shugabannin ƙwadago. Sai mutane ma'aikata haƙƙinsu a wajen gwamnati ta hanyoyin maslaha da ake bi da rubuce-rubuce da sauransu. Wannan shine kawai abin da muke fata.
To, sunana Comrade Ayuba Magaji Suleiman, ni ne shugaban gamammiyar ƙungiyar Nigeria Labour Congress ko ta ƙodago ta Nigeria Labour Congress reshen jihar Kaduna. Kasida dai, ka san irin taro wannan da Majalisar Ɗinkin Duniya take sanya irin wannan ranaku, tana ba da take. So taken bana kawai muka tattauna. Taken ko shine da Turanci ana ce mishi "Different context, common aspiration". Da Hausa in zaka fassara zaka iya cewa wato bambanci a wurin inda ko kuma a yanayin da muke a matsayin matasa, kamar kenan su matasa, amma buƙatun guda ɗaya ne, ko kuma duk dai abin da ake so a cimma dai abu ɗaya ne. To abu kan abin da muka tattauna kenan, muka su matasan da suka zo wannan taro na wannan ƙungiya namu na ma'aikatan kiwon lafiya, tunda ni ma memba ne. In ba ku manta ba, ni ne na sauka a matsayin shugaba na jiha, shi wannan ɗan uwan nawa ya hau. Wannan ƙungiya namu yau ta shirya wannan don mu tattauna wannan maƙala. Abin da muka tattauna a gurguje shine, kamar da Bahaushe yake cewa Allah ɗaya gari banban. Muna wurare daban-daban, muna halaye daban-daban, muna jin yarurruka, addininmu daban, amma dai in ka zo ka tattare a matsayinmu na mutane ko su matasa, za ka ga buƙatun in ka lura duk iri ɗaya ne. To abin da muka tattauna kenan, ko mun dai ƙara musu 'yan matasan ƙwarin gwiwa, mun nuna musu yadda ake yin wannan harka namu na ƙodago. Harka ne da ke buƙatar jajircewa. Kamar da na ba da misali, mutum ne ya ɗauke ka aiki, kuma a ce za ka zo kana zazzare ido kai da su, ai kaga kai da shi, kaga ai in ba an sa hikima da basira da ƙwarin gwiwa ba, abin kamar wuya wuya an ce gurguwa da Hausa da auren nesa. To amma dai da irin wannan ilimi da muke ba su, mutum da ni kamar ni shekara na 30 kenan ina wani harka ta ƙodago. Na fara tun ina ɗan matashi na, gashi har mun ɗan fara tafiya. So wannan shine dai abin da muka yi insha Allah. Jan hankali da za mu yi shine kamar yadda wani malami kuma babban ɗan boko yake cewa, da Turanci ce "skills rather than degrees". Mutane su daina yin karatu don su samu aikin gwamnati. Gwamnati guda nawa za ta iya ɗauka aiki misali? Mu fa a Najeriya yanzu ana magana mun kusan miliyan mutum miliyan 230 ko ake magana, ake hasashe, tunda ba a yi ƙididdiga ba. To a ce ana sa ran gwamnati ne za ta ba duka wayannan mutanen ko kuma yaran da za su gama karatu aiki, ai ba zai yiwu ba. To a je matasa su mai da hankali su koyi sana'o'i. In an ce sana'a, ba wai sai ana nufin sai ka, ko da ke Hausa ce, ba wai sai ko kafinta ko a kasuwanci ma sana'a ne. Kuma yanzu Allah ya kawo zamani, akwai sana'u da ake na zamani ta hanyar wannan kwamfuta da ilimi na sadarwa ɗin nan. Za ka ji yanzu komai ana green economy, green agric. To matasa su mai da hankalinsu su shiga irin wayannan, suna ƙirƙire-ƙirƙire, suna amfani da basiransu maimakon a yi amfani basira wurin irin yadda yaranmu ke yi 'yan yahoo yahoo nan, su je su zauna hotel su shiga account ɗin mutane ta hanyar kwamfuta saboda suna da ilimin shi, su dinga kwashe mutane kuɗi. To maimakon haka, yanzu in za ka ba da misali, duk da yaƙi ba abin yin misali ba ne, yanzu yaƙin da ake tsakanin irin Iran ɗin nan da su Isra'ila, ka ga wani soja ya tashi ya je ya kai bam wani wuri? Daga ƙarƙashin ƙasa ake auna makami ya tafi ƙasa kamar kilomita 1000, ya je ya ɓannan da mutum ɗin ya je ba zai iya ba. To an wuce wannan lokacin yanzu, an kawo abin da ake magana AI ɗin, artificial intelligence da digital abubuwa da daga gidanka za ka iya neman kuɗi. Daga ɗakinka kana zaune za ka iya kasuwanci ka nemi kuɗi ta wayan nan, ta harkan wannan sadarwa da ake yi. So kirana ga matasa shine kar a dogara da aikin gwamnati.
A je a nemi sana'a.
Ko da safen nan na ga yayi ya saki saƙo na fatan alheri ga ɗaukakin mutanen jihar Kaduna, duk da ba shi a garin, yana Osun wajen gudanar da zaɓen da za a yi gobe. Amma na gani ya saki a Twitter ɗin shi na yana ma mutanen jihar Kaduna fatan alheri, kuma musamman ma'aikatan lafiya wanda kusan su suka ci gajiya mai yawa a cikin gwamnatin jihar Kaduna na wannan lokaci. Ƙarin albashi, ɗaukan ma'aikata da gyara asibitoci da kuma yin abubuwa na jin daɗin ma'aikata. So babban saƙo dai shine ma'aikata su riƙe aikinsu kamar yadda gwamnati ta riƙe musu haƙƙinsu, ta ba su dama su yi abubuwan da ya kamata, ta tanadi musu abubuwan da ya dace, su ma su yi ƙoƙari su tsaya su yi aiki tsakani da Allah domin inganta lafiyan al'umma, musamman a jihar Kaduna.
To da fatan matasan a duk inda ake za a jajirce a tabbatar da an zamanto matasa na ƙwarai domin ƙasa da al'umma su yi alfahari da ku. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji daga shafin Sogiji TV.
Solidarity forever. Solidarity, solidarity forever. Oh, solidarity forever. For the